Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Taba mai sauraron mu a cikin wannan shiri namu ne yau mun zo muku da cikakken rahoto dangane da batutuwa daban-daban. Fanni akan transfer da kuma abubuwan da suke faruwa a ƙungiyoyi. Tabban mai sauraron mu a cikin wannan shiri namu ne yau zamu dan taba dangane da sharhi akan wasannin da ya gabata. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Manchester City, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da sauransu. Shin ya al'amarin yake neman dagulewa Premier ne? Tabba mai sauraron mu a cikin wannan shiri namu ne muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da batu akan Carlo Ancelotti. Tabbas ba shakka Carlo Ancelotti ya yi wasu muhimman maganganu wanda tabbas mai sauraron mu da a cikin wannan shiri namu ne za ku ji su dalla-dalla. Bayan nan tabbas mai sauraron mu za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yanzu haka fa ta shawo kan Araujo dangane da sabunta kwantiragi da kuma batutuwa da suka shafi wannan ƙungiya. Muka duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Manchester United, Arsenal, Liverpool, Manchester City da sauransu ma. Taɓa mai sauraron mu akwai batutuwa fa masu zafi dangane da wannan sashi. Abinda muke so da ku kawai mai sauraron mu ku gyara zama ku buɗe kunnuwanku domin jin ƙarashin wayannan labarai namu da wasu labaran ma da suka shafi ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauraron mu abinda muke so da ku shine ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sauti domin kasancewar ka mutum na farko da zai samu shirin mu da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin duniya. Idan kuma ka jima mai sauraron mu a cikin wannan tasha, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai. Mun gode. To mai sauran mu, bari wannan shiri namu ya fara da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea mu ji wainar da ake toyawa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana masu sauraron mu, tabbas fa za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea fa ta tono wani babban lissafi wanda ba lalle a shirya ba. Dalili kuwa shi ne idan ba za ku manta ba a kwanakin baya a shirinmu da ya gabata mun tabbatar muku da cewa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma Bayern Munich ana neman yin swapping ɗin ɗan wasa. To amma fa tabbas za mu iya cewa fa akwai wasu al'amura da suka gewaya wanda rahotanni suka bayyana watakila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea to take yi a yi cinikin kai da kai. Ɗazu-ɗazun nan muka samu labari daga Fabrizio Romano, rahoto ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Chelsea tana neman euro miliyan 70 daga hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich domin sallama mata wannan ɗan wasa Nkunku. Tabbas za mu iya cewa fa akwai babban lissafi. Wannan kuɗi fa sun yawa fa. Dalili kuwa shine idan muka haɗa wannan kuɗi da kuma kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta sai Kvaratskhelia, tabbas za mu iya cewa fa wannan kuɗin fa sun zo daidai wa daidai. Amma dai magana gaskiya abin da ke faruwa ya kamata a ce dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta duba zuwa wannan al'amari. Ya kamata fa a ce Nkunku fa euro miliyan 70, tabbas Nkunku yana da ƙoƙari, amma duba da yanayin lissafin yanda ya kwance a wannan ƙungiya tasa, tabbas za mu iya cewa fa Nkunku kamar fa sitarsa fa ta ɗan fara dasashewa. Tauraron Nkunku fa kamar ya ɗan fara ƙasa. Bai kamata a ce dai a shawarce dai ya kai euro miliyan 70 ba, ya kamata dai a zauna dai a teburin sulhu domin a ga cewa an sasanta wannan lissafi. Tabbas za mu iya cewa wannan zance ya janyo cece-kuce a kafafen yaɗa labarai, a ake tunanin fa tabbas kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Chelsea ta sa wannan ɗan wasa kuɗin da ta ga dama. To ba mu san diya za ta kaya ba. Amma rabu da abin da kake so, watakila kuma ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta karɓi wannan lissafi da aka bata. To bayan nan mai sauraron mu daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, mai sauraron mu, rahotanni sun bayyana dangane da batu akan ɗan wasa Walker. Tabbas za mu iya cewa fa Walker yana nan yana tsima barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan lokaci. Rahotanni sun bayyana a kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akwai jita-jitar da take yawo akan batun ɗan wasan ka iya zo mata a matsayin ɗan wasan aro, mai ma'ana loan na shekara guda kafin ɗan wasa Carvajal ya dawo. Wanda ta tabbata cewa tabbas wannan zance ma ba ma tashi ake ba. Wanda tabbas ake ganin wannan zance ya riga ma fa da ya mutu. Ta fannin ɗan wasan kamar yadda ya lashe alwashin cewa ba zai bar Europe ba, yana so ya ci gaba da zama a Europe. Wannan daga ɓangaren zuciyarsa ne, kaso 100% ta zuciyar wannan ɗan wasa baya son barin Europe. To, a inda alamu suka nuna cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana nan tana aiki domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Walker daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. To amma shin wai me yasa Walker yake son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City? Wai shin menene dalili? A mahanga ta lissafi idan muka yi la'akari, Pep Guardiola fa yana nan yana siyan matasan yara. Kuma tabbas za mu iya cewa a cikin yaran da ya siya, ma'ana ɗan wasa Victor Reis da kuma ɗan wasa Abdulkadir Khusanov, tabbas fa 'yan wasan baya ne. Wanda alamu suka nuna fa kamar Walker lokacinsa ya ga ya kamata a ce ya matsa ya ba wa yara sun gwada damarsu. Duba da yanayin cewa fa in dai ci gaba da zama a wannan ƙungiya, wataƙila a ɗan irin yage masa zane a kasuwa. Wataƙila shi yasa ɗan wasan ya canja shawara, amma komai ka iya faruwa, wataƙila akwai wani fanni na daga zuciyarsa. Dangane da batu Ta sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Bari mu ji ta bakin shugaba jagora Harry Maguire. Tabbas fa Harry Maguire ya fito ya yi batu dangane da ɗan wasan da ya join ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kwanakin ba daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ɗan wasa Mazraoui. Tabbas Harry Maguire ya yaba wannan ɗan wasa duba da yanayin ƙoƙarin da yake yi a wannan ƙungiya. Anda Harry Maguire yake cewa tabbas wannan ɗan wasa yana iya bakin ƙoƙarinsa, yana buga duk inda ake buƙata ya buga, ko ina ka sa ɗan wasa Mazraoui fa zai buga maka. Tabbas Harry Maguire kamar fa alamu na gaskiya yana fitowa daga bakinsa sakamakon Mazraoui fa duba da yanayin yadda yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, dole a yaba masa. Idan muka waiwaye ta fannin ci gaba da cinikin da ake tunanin yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Napoli akan ɗan wasa Garnacho. Rahotanni sun bayyana cewa ta tabbata ƙungiyar tana son kuɗi euro miliyan 70 daga hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. To, ba mu san da za ta kaya ba, shin za a iya saye ta ko kwa, duk da cewa wannan jarida ta Sport ita ce ta bayyana wannan al'amari. To amma dai muna nan za mu jira domin mu ga shin ya za ta kaya. Da wani fannin mai sauraro, a nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan ta sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Salzburg, bi ma'ana Nene Douglas, wanda rahotanni suka bayyana cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan ta ƙwallafa rai domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Matashin ɗan wasa mai shekara 22 tabbas yana nuna ƙwazonsa a wannan ƙungiya. Tabbas za mu iya cewa fa Manchester United ya kamata a ce ta buɗe wuta domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Saboda na san halin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ai ta magana akan za a sai ɗan wasa kuma a zauna a shiru har wata ƙungiyar ta zo ta sungume shi. To Allah dai ya bada. Da fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, mai sauraron mu, tabbas za mu iya cewa fa akwai babban batu. Kowa ya san yanzu me ke faruwa da wannan ƙungiya. Idan muka yi duba da la'akari dangane da abubuwan da suke faruwa ta sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, tabbas fa ta wani ɓangare dole a tausaya musu. Magana ake ta injury, ga al'amura sun kwaɓe. Tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shiga tsaka mai wuya domin ganin cewa ta mallaki wani ɗan wasan wanda zai maye mata gurbin ɗan wasa Saka, wanda ta tabbata cewa ƙungiyar tana nan tana fafutuka domin ganin cewa ta nemo wannan mafita. Jim kaɗan ana cikin wannan jimami, a inda wani babban ibtila'i na tafiyar injurin Gabriel Jesus tsawon shekara guda ya kuma afko wannan ƙungiya. Tabbas za mu iya cewa fa akwai babban ƙura. Alamu sun nuna fa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ko ta ƙi ko ta so sai ta fita fa ta yi siyayya. Dalili kuwa shine inda ta ci gaba da zama a haka, to tabbas fa hakan fa ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba. Kowa ya san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a cikin jadawalin 'yan wasan da ta fitar tana nema akwai ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, bi ma'ana Vlahovic. Inda ƙungiyar ta bayyana cewa ita tana buƙatar ɗan wasan ko a matsayin ɗan wasan aro ne. Amma ta ƙila fa alamu sun nuna fa kamar fa hakan ba zai yiwu ba. Wanda yanzu haka ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan tana batutuwa dangane da wannan al'amari, wanda take ganin cewa ba lallai ta cimma burinta ba na ɗan wasa Vlahovic. Ta ɓangaren Isak ana nan fa an sa masa rubibi, kama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da sauran ƙungiyoyi, kai har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɓangaren ɗan wasa Gyökeres da take mafarki, za mu iya cewa fa tabbas Manchester United da kuma sauran ƙungiyoyi kamar Real Madrid suna nan fa suna hankoron wannan ɗan wasa. Tabbas za mu iya cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta waiwaya domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Benjamin Sesko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Wanda za mu iya cewa tabbas duk da dai wannan zance ya kasance jita-jita, amma akwai ƙanshin gaskiya sakamakon manya-manyan kafafen yaɗa labaran ƙwallon ƙafa ne daga cikin su ke bayyana wannan al'amari. Wanda haka yake nuna cewa tabbas kwai zai fasu nan ba da jimawa ba. To amma bayan wannan batu, a inda Mikel Arteta ya fito ya batu dangane da wannan al'amari da ke faruwa a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A inda shugaban tawagar ƙungiyar ta Arsenal yake bayyana cewa tabbas ya kamata su yi signing, kuma ya kamata a ce su duba wai shin wa ya kamata a ce sun siya. Tabbas babu shakka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta sayi ɗan wasa a wannan ƙarni. To, me sauraron mu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, menene sharhin ku dangane da wannan batu? Wai shin idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tashi siyan ɗan wasa, kowace shawarwari ya kamata a bata, kuma wani ɗan wasa ya kamata siya? Idan ba za mu manta ba, a shirinmu da ya gabata mun kawo muku sharhi dangane da batu akan tana neman ɗan wasa Zubimendi. Wanda wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suke bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa yanzu matsalar ta sama ce. Maganar tsakiya babu ita. Idan aka ce aka zauna za a tsara tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, tana da tsakiya mai kyau. To amma hakan tana neman ƙaro wani ɗan tsakiyar. Ya kamata dai a ce ta duba samanta sakamakon tana da ɗan matsala daga sama. To.
Allah ya kyauta, mu san dai ya za ta kaya ba. To mai sauran mu, bayan wannan batu bari mu dan taɓa sharhi dangane da abubuwan da suka faru akan wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Taɓa mai sauran mu, za mu ɗan tattauna batu dangane da wannan al'amari a gurguje kafin mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ta Barcelona don mu ji wainar da ake toyawa. To mai sauran mu, tabbas za mu iya cewa fa al'amari na teburin Premier League yana neman ba da mamaki. Al'amari sai ƙara rugujewa yake, manya sai ƙara watsi da damar suke. Fannin wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, wannan abu fa ya riga da ya ba da mamaki. Tabbas za mu iya cewa wannan wasa fa ya bugu duba da yanayin statistics ɗinsa. A karo na farko za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi shigo-shigo, ko kuma a ce safa-safa ta yaro ce ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, a inda ta samu nasarar zuba mata ƙwallo a minti na 13. A inda ɗan wasa mai jin sanyi Cole Palmer ya samu nasarar zira wannan ƙwallo. Tabbas za mu iya cewa fa lissafi ya ƙare, a inda ita ƙungiyar ta ce nahi ta farke wannan ƙwallo ta kuma ƙarawa, wanda tabbas hakan ya nemi ya dagula ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea lissafi. Jim kaɗan bayan wannan al'amari, ɗan wasa Rijan wanda ya dawo daga rauni a minti na 95, ana tunanin an sha ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea, sai gashi ɗan wasan ya farfaɗo mata da ruhinsa. Tabbas wannan ɗan wasa za mu iya cewa fa ya yi murna, ya bayyana farin cikinsa ƙarara a fili duba da yanayin tagomashin da ya kawo wannan ƙungiya. A inda shi kanshi da bakinsa ya bayyana cewa ya yi murna, ya ji daɗi. To ya kamata dai a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea dai ta motsa duba da yanayin streaks ɗin da ta rinka samu, wasanni a jere babu nasara sai draw, wani lokacin ma a cita. To Allah dai ya kyauta. Wasu suna ganin cewa kamar Pep Guardiola fa ya dawo daidai, to wasu ɓangaren suna ganin cewa fa a'a, har yanzu akwai sauran gyara. Guardiola ya samu nasarar zira ƙwallo 66-78, Brentford ta farke kwalakwalanta gaba ɗaya aka tashi kunnen doki. Tabbas za mu iya cewa fa akwai sauran rina a kaba. Duba da yanayin al'amuran da suka rinka faruwa, irin haka ne suka rinka faruwa da Pep Guardiola. Ta fannin shawarar da za mu ba Pep Guardiola shine kada ya sake dai a ci gaba da maimaita abin da aka maimaita a baya. Sakamakon muddin aka maimaita abin da aka maimaita a baya fa za a ji kunya. Duba da yanayin al'amari fa yana neman kwabewa. Dalili kuwa shine idan muka yi duba da la'akari a wannan statistic din na wasan da ya gabata tsakanin Brentford din da Man City, to tabbas fa za mu iya cewa fa alamu sun nuna ƙarfi ya ɗaya. Ku duba ku ga bambancin fa ba wani babba ba ne ba. To ya kamata dai Pep Guardiola dai ya san lissafin da zai, kada lissafi ya kuma kwacewa kamar na da. Wata ko dai Nottingham Forest dai ta gaya Liverpool ba fa za ki ci ni ba a wannan shekara. Alamu sun nuna fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool fa mai bi fa sai dai ta jira ta ɓangaren Nottingham Forest. Fara da bismillah, a inda ɗan wasa da ya samu raga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya wanke ta da guda tun a minti 8. Za mu iya cewa fa a wasannin da ya gabata ma fa hakan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, a inda ta yi mata shiga wuri tun kafin a ankara, wanda hakan ya janyo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi rashin nasara a kanta. A wannan wasa ma da ya gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta so ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool matsala duba da yanayin shiga wurin da ta mata. Amma ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta nuna mata cewa ni ma fa babba ne fa. Dan wasa Jota ya samu ya wanke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a minti na 66. A haka dai aka lallaba aka tashi, kowa na tsoron kowa kada kowa ya ƙara kowa. Tabbas za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya kamata a ce lissafin ta ya da daidai. Ta yi draw da Manchester United, gashi ta kuma zuwa ta yi draw da Nottingham Forest. Kada fa a zo a seta wanda ba a tunani fa hanya fa zo ya wuce wannan lissafi. Sakamakon ana tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, duk da dai cewa ta ba da maki mai tazara a wannan teburi na Premier League, kada a je ana tufkar gaba baya na warwarewa. To Allah dai ya kyauta. To mai sauran mu, kafin duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid, muna so mu yi amfani da wannan dama domin mu sanar da ku cewa tabbas mun tanadar muku da sabon page ɗinmu a manhajar Facebook. Ta tabbata wannan page ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama. Fannin posting a rubuce zaka karanta labaran wasanni, sai kuma ƙananan ƙananan bidiyo wanda ake cewa reels. Tabbas a cikin wannan page ɗin namu akwai abubuwa na musamman. Abin da muke so da ku mai sauran, mun san cewa akwai amana ana tare.
Mun san cewa za ku ziyarci wannan page ɗin namu domin ku yi following ɗinmu domin samun labaranmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan page ɗin namu akwai abubuwa na ƙayatarwa, musamman fannin labaran wasannin ƙwallon ƙafa da warwuri ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan nan mai sauraron mu, tabbas a cikin wannan peji na Facebook da muka buɗe za ku rinƙa ganin mu kai tsaye yayin gudanar da labarai. Mun gode. Abin da muke so da ku shine akwai hanya guda biyu domin ganin cewa ka shiga wannan page ɗin. Na farko, za ka iya searching ɗin The Real Amin akan manhajar Facebook. Hanya ta biyu mafi sauƙi shine za ka iya shiga comment section bayan ka gama kallon wannan bidiyo namu. Kana shiga za ka ga link mun ajiye, kana taɓawa zai baka zaɓi, sai ka shiga Facebook direct, kai following, kai liking domin samun labarai. Mun gode. To mai sauran mu, bayan wannan batu bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji wainar da ake toyawa kamar yadda aka saba yau da kullum. Tabba mai sauran mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan tana ƙoƙari domin ganin cewa ta shawo kan ɗan wasa Ronald Araujo. Ana nan ana ta turka-turka, an daɗe ana ta batutuwa, al'amura suna son kwaɓe wannan ƙungiya ta Barcelona. Inda a yanzu haka za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan ta shawo kan wannan al'amari. Idan ba za mu manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tana nan ta ware maƙudan kuɗaɗe domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Ronald Araujo. Tabbas za mu iya cewa yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shawo kan wannan al'amari. Dalili kuwa shine ɗazu-ɗazun da muka samu babban masaniya daga Fabrizio Romano, a inda yake bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu damar sabunta kwantiragin ɗan wasa Ronald Araujo. A inda ɗan wasan ya bayyana cewa tabbas shi ma ya aminta ya ci gaba da zama a wannan ƙungiya. Tabbas za mu iya cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za su yi godiya ga ɗan wasa Robert Lewandowski da kuma ɗan wasa Gavi. Idan ba za mu manta ba, a wasan da aka fafata na El Clasico, tabbas a ranar nan za mu iya cewa Gavi ya tuntuɓi Araujo domin ya ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Haka shi ma ta fannin ɗan wasa Lewandowski, shi ma hakan ya fito daga bakinsa. Tabbas za mu iya cewa ummul aba'isin ɗin zaunawar Garoja a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona waɗannan 'yan wasa guda biyu, sai kuma Hans Flick shi ma da yake convincing ɗinsa ya zauna. To a yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kusa fara shirye-shiryen sabunta kwantiragin ɗan wasa Ronaldo. Bayan mai sauran mu, ɗan wasa Raphinha ya bayyana wani batu dangane ɗan wasa Lamine Yamal. A inda ya bayyana cewa tabbas ku rubuta ku ajiye batuna, ɗan wasa Lamine Yamal zai lashe Ballon d'Or sau uku a jere. Tabbija. Ba san dai ya za ta kaya ba. Za mu iya cewa fa Raphinha fa ya kunno wuta, a inda daga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka mai da wannan abu abin dariya. A suke bayyana cewa ha, ta ya za a ce wannan matashin yaro ya lashe Ballon d'Or bayan cewa akwai maza a gabansa? To ba mu san dai ya za ta kaya ba. Shin kuna ganin ɗan wasa Lamine Yamal zai iya lashe Ballon d'Or ɗaya, biyu, uku har a jere ba tare da wani ya zo ya samu nasarar ɗauka ba sai shi kaɗai? Mu haɗe a comment section. To mai sauran mu, bayan wannan batu bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu ji wai shin me ke faruwa ta tare da wannan ƙungiya ne. Tabbas mai sauran mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kasance ƙungiya wadda ba ta son rashin nasara. Dalili kuwa shine duba da yanayin nasarorin da ta samu, ta samu nasarar lashe kowane kofi, kusan kowane kofi za mu ce a kakar da ta wuce. A inda a yanzu haka za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan tana shirye-shiryen wasu abubuwa daban. Wanda za mu iya cewa a kwanakin baya, ko kuma ce a shekaran jiya ne zuwa jiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid alamu suke nuna fa kamar Carlo Ancelotti ya fara cin taliyar ƙarshe a wannan ƙungiya. Duba da yanayin rashin ƙoƙarin da yake aikatawa a cikin wannan al'amari. Wanda tabbas za mu iya cewa ta fannin magoya baya da kuma ɓangaren mahukuntan wannan ƙungiya ba sa jin daɗin abin da ya faru tun da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasara a kansu. Tabbas za mu iya cewa ba iya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Tabbas a wannan kaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta samu nasara ba a duk wani babban wasa ta buga. Idan kuka duba da wasan da aka fafata AC Milan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kama Athletic Bilbao, Atletico Madrid da sauran wasu manya-manyan wasa. Za mu iya cewa fa tabbas a cikin manya-manyan wasan da ta buga ba ta samu nasara ba. Liverpool ma haka idan muka yi lissafi da ita. Tabbas za mu iya cewa a haka fa al'amari fa yana neman kwaɓewa, a inda ɗazu-ɗazun nan Carlo Ancelotti ya fito ya wani batu mai jan hankali. A inda a cikin wannan batu ake ganin cewa fa kamar ya gano babban kuskuren da yake aikata a cikin wannan ƙungiya, wanda hakan yake sawa shine baya samun nasara, ko kuma shine ummul abaisin ɗin da yake haifar da matsala. Ta fanni na farko, Carlo Ancelotti ya bayyana cewa sun zauna da mahukuntan wannan ƙungiya ko kuma abokan aikinsa ta fannin horarwa, a inda suka gano cewa tabbas ɗan wasa Jude, Mbappe, Vinicius Jr da kuma Rodrigo bai kamata a ce suna buga wasa lokaci guda ba, bi ma'ana a tare. A inda suka bayyana cewa tabbas ɗaya daga cikinsu fa zai fara tunanin ma cin benci a wannan ƙungiya. Dalili kuwa shine tabbas Carlo Ancelotti zai canja tactics, zai koma lissafin 4-4-2. To amma 4-4-2 ɗin nan dai ba mu sanya za a tsara ta ba. Za mu tara a wasan gaba mu ga wai shin wani tsari Ancelotti zai buga ne. Dalilinsa na cire ɗaya daga cikin wayannan manya-manyan matasan 'yan wasan wannan ƙungiya shine tabbas fa alamu sun nuna fa an sawo shi a gaba akan matashin ɗan wasa Raul Asensio. Sakamakon an bayyana cewa ta kowane fanni Raul Asensio ya fi Tchouameni, babu haɗi a ɓangaren santa. To, ba mu san dai ya lissafi zai kaya ba. Tabbas a yanzu haka fa rahotanni sun tabbatar da cewa Raul Asensio zai samu permanent squad a Real Madrid, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Dalili kuwa shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ce za ta cire ɗaya daga cikin squad ɗin manya-manyan 'yan wasanta domin a buɗe ɗan wasan shi ma ya fara samun lokaci. To tabbas dole mu ce fa ɗan wasan lokaci yayi da shi ma fa zai fara taka rawar ganinsa a cikin wannan ƙungiya. Inda har aka bayyana cewa tabbas a wasan da za a fafata ranar Alhamis tsakanin Celta Vigo da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, to tabbas ɗan wasan fa zai kasance a cikin first 11. To mai sauran mu, kada dai ku sha'afa, ku bibiye mu a sabuwar manhajar mu ta Facebook, The Real Amin. Zaɓi biyu ne, ko ku yi searching ko kuma ga link nan a cikin comment section. Mun gode. To mai sauran mu, da haka da haka za mu ja labulen shirinmu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, za ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti. Mun gode.